Ce kaza, na ce kun zalunce ni. Ni ba ni na ce kamata yi ku ce na ce an ce. Na ce, na ce an ce Allah na sama. Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, malamai sun faɗa. Sai na buɗo littafin sai na karanta. Na ce ko dai ya zanto cewa mai littafin ya kuskure ko kuma ni na karanta larabcin ba daidai ba. In na yi larabcin ba daidai ba sai a faɗa mu. In kuma na yi kuskure kuma sai a faɗa mu. In ko mai littafin ne ya kuskure to kuma sai a faɗa dan a daina kawo littafin Najeriya ana sayarwa. A fadan mai martaba sarkin Kano, a gaban wamban Kano, wallahi tallahi haka aka yi. A lokacin me zai faru? Sai wani malami ya tashi, ba zan faɗa sunan shi ba dan karan masa fallasa. Sai ya tashi ya ce a to yanzu kun gani shi an je an faɗa masa ya shirya ya yi nazari, mu ba a faɗa mana ba, to mu ba mu yadda ba. Wai an faɗa man wai na shirya na nazari, wai su ba a faɗa musu ba suka shirya da wuri, da haka ba su kimtsa ba. Wallahi lokacin nan ga wakili daga gidan rediyon Kano, ga wakili daga CTV, suka ƙwace kaset din na rediyo Kano da na CTV, suka hana a AR ɗinsa mutane su gani. Wallahi tallahi haka akai, duk suna da rai, ba ɗaya daga cikin su da ya mutu. Mutanen da nake magana akan su, mai martaba sarkin Kano na nan da ransa, Allah ja zamanin sa, Allah albarkaci zurriyarsa, Allah gyara bayansa. Wamban Kano na nan da rai, a gaban sa aka yi, shi sarkin Kano ya wakilta. Amma ka gani sai a zo a tayar da rigima, a ce wai za mu tayar da hankali. Shekara 10 inda za mu tayar da hankali da yanzu Maiduguri ba ta yamutse ba, da yanzu Kano ba ta yamutse ba. Amma sai wani zai kai kara gidan gwamnati, wai za su tayar da hankali. Nan lokacin Ibrahim Dada suka je suka kai kara, nan lokacin General Abacha suka je suka kai kara, wai za a tayar da hankali. Hankalin wa aka tayar? Su ne hankalin su ya tashi tunda ba su da gaskiya. Eh, za a tashi hankalin wanda bai da gaskiya, ko shakka babu, tunda ya ɓoye yana nuku-nuku kuma an faɗa, kaga dole hankalin su zai tashi. Wallahi abin da aka yi kenan, suka ɓoye kaset ɗin, suka ƙi yadda jama'a su gani. To shikenan muka ce ayyo da gobe za ta yi halinta, karatu ne ana nan dai ana yi. Mu dai duk abin da muka faɗa za mu ce ga littafi. Yanzu ba ga littafi ba ne ba, Mukhtasar al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na Shamsuddin az-Zahabi, wanda an yadda mutanen nan guda uku su ne rukunin hadisi. Idan aka ce Shamsuddin az-Zahabi, idan aka ce al-Imam al-Mizzi, idan aka ce al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ba wanda zai ce wannan jahilai ne a duniyar hadisi. Duk wanda zai bincike akan ilimin hadisi sai ya koma littattafan waɗannan malaman a kowace jami'a, a kowane zaure, a kowane loko a duniya. Ina fata an fahimta. To ku yi haƙuri, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Lalle Ubangiji ta'ala baya son masu ta'addanci. Wala tufsidu fil ardi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد